Farawa da sallama gare kuma abota aminci da buƙatar walwala da sakewa cikin kwanciyar hankali. Ga dama gare kuma tafiya da ke neman gidajen zama tare da iyalansu cikin aminci. Mun yi muku tanadin gidajen alfarma na Metro a cikin birnin Kanon Dabo. Wadataccen falo da ɗakuna na alfarma. Wadataccen banɗaki da ɗakin girki kamar kuna a gidajenku. Dawwammamiyar wutar lantarki da wadatar ruwa da na'urar sanyayawa da ɗumama ɗakunanku. Da ruwa da firinji. Ku hanzarta kama naku, ina masu zuwa jihar Kano domin jinyar marasa lafiya, ko kuwa ango da amarya na neman gurin shaƙatawa da iyalansu cikin mutunci da kwanciyar hankali. Ku tuntuɓe mu domin tanadar muku muhallin kwana mai inganci na Metro a lambar waya 08096822711. Metro, gidajen kwana na alfarma.
Monsa.
Morning.
Sa ga wannan fayil ɗin kes ɗin mutuwar Alhaji Barau mai airline ne aka ce na kawo ma.
Hai. Wannan aikin namu dai sai dai ce ta haƙuri. Yanzu ga wasu kes ban gama ba, kaga da safen nan ma yanzu aka bani wannan. Still of now yanzu an sake turo ka da wani fayil. Okay. Abin da za a yi, ka gane?
Yes sir.
Ka zama a waya.
Okay sir.
Saboda dama ko da baka zo ba zan tura a kira ka.
Okay sir.
Ina so za mu yi ɗan yi wani aiki tare da kai.
Okay sir.
Ka fahimta ne?
Okay sir.
So in na fito dai zan neme ka.
Okay sir.
Thank you.
Okay sir. Sir.
Granted. Alhaji Barau mai airline.
Wai dan Allah dan Annabi, me yasa duka ka bi ka ɗora wa kanka damuwa? Duk ka bi ka damu kanka gaba ɗaya ka canza lissafinka. Dukkan wani rai dole sai ya ɗanɗani mutuwa. Ka ma rasa iyaye ka yi haƙuri ballantana ubangida? Ko dan Alhaji mutumin kirki ne. Kuma gaskiya ya ba mu gudunmawa sosai a cikin rayuwarmu. Dole a ce ma ka damu. Amma duk da haka wannan damuwan da kake yi yayi yawa.
Haka ne. Allah ya masa rahama.
Amin ya Allah.
Wato Nafisa, ba mutuwarsa ba ce take ɗaga min hankali. Irin yadda al'amuran suka kasance. Maganan nan da ake miki fa, mun je domin a yi jana'izarsa amma ma'aikata 'yan sanda sun ce lallai ba za a yi jana'izarsa ba sai sun gama bincike.
To amma na ga wanda ya mutu ya riga ya mutu. Maganar Allah ai gara su ba da gawar shi a je ai mai sutura a binne shi. Me kuma wani abun kuma zurfafa wani bincike?
Ba za ki gane ba. Abin da yake faruwa, iyalin Alhaji sun tabbatar lafiya ƙalau ya fito daga gida. Haka mu ma rabuwar mu da shi ta ƙarshe. Lafiya ƙalau muka rabu da shi a ofis. Aka yi ta neman wayarsa aka rasa. Kuma lokaci ɗaya a ce an samu gawarsa. Wani abu da ya fi ɗaga wa mutane hankali, a inda aka samu gawarsa, guest house ɗinsa na gidan gonarsa. An samu gawar tare da wani bawan Allah yana bacci.
Ƙala kus. Magana ta ƙare. Kaga bincike ma daga nan ya ƙare sai a kama shi.
Shi wanda aka same shi da shi, shi ya kashe shi. Shi kenan sai su kama shi, to kuma me wani abun dogon zance?
Nafisa, na fahimci inda hankali na ya tafi daban, ke kuma inda naki hankalin ya tafi daban. Amma bari in fito miki da abin da ke damuna. Ni fa ba mutuwar Alhaji da yadda aka yi ya mutu su ne haƙiƙanin abin da suka tsaya min a rai ba. Abin da ya fi damuna, yadda aka yi wayar Alhaji ta zo gidan nan.
Ban gane ba. Me kake so ka ce? Daman ita waya tana da fuka-fukan da take iya sawa kanta ne ta tashi? Ko wani ne zai ɗauko ta daga can ya kawo ta nan? To tun da ka ɗauki ƙafa ka bar gidan nan, ko ƙofar gidan nan ban buɗe ba, ballantana ka yi tunanin wani ya zo ya ɓoye waya a cikin gidan nan. Kai ne fa a ofis, don haka kai ka zo da ita. Kai ka zo da kayarka, to me wani abin tashi hankali dan ka ganta a nan? Gaskiya wannan abin naka wallahi yayi yawa. Wani bincike bincike, wani alakanta abu da wani abu na daban na mene? Gaskiya maganan nan ta bata min rai wallahi.
Nafisa, ba katse ki zan yi ba. Yanzu idan bincike ya biyo ta kai, na san dole ma'aikata za su buƙaci wayarsa. Ya za a yi?
To me a ciki? Sai ka ɗauka ka ba su kayan su. Sai ka ɗauka ka ba su. Ni na dai kai mai gidanka ne shi. Don haka dan an samu wayarsa a hannunka wani abun ne? Sun ce kawo, sai ka ɗauka ka miƙa. Me a ciki to? Babu wani tashin hankali. Ni fa gaskiya fa wallahi wannan abin ya ishe ni, wallahi na gaji. Haba. Tun da aka yi wannan abin shi kenan ni gidana ya rushe. Na daina ganin wani smiling a fuskarka, na daina samun wani happiness. Haba dan Allah dan Annabi. Gaskiya abin nan ya ishe ni. Haba. Kai? To ya za ka tashi ka tafi ka bani ni kaɗai? Za ka yi ka gama. Ku gama duk wani bincike-binciken ku da me, babu abin da za ku samu.
Wani labari.
Hello? Barka da yashanti, ya kike? Lafiya ƙalau. Ki san wani abu? Yanzu yanzun nan Habibu yake shaida min cewa wai wannan alhajin ya rasu. An samu gawar shi a cikin gidan gona. Ba ki ga yadda zuciyata ta sanyi ba. Shirinmu ya tafi perfect yadda aka tsara shi. Babu wata tangarɗa da aka samu a ciki. Wallahi kuwa. Aiki dai na gode. Allah ya saka miki da alkhairi. Saboda kin fitar da ni daga cikin wannan ƙangin da nake ciki. In ba ke ba waye zai min wannan aikin? To amin amin. Allah ya ƙara rufa mana asiri. Ok, to sai na ganki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, ina fatan kuna jin daɗin wannan shiri da kuke kallo a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu. Ga masu son kallon wannan shirye-shirye namu da wasunsu, mu haɗa a YouTube channel mai suna Ali Daddy TV ko kuma a Hausa Films TV. Ga waɗanda suke da sha'awar ba mu tallace-tallacensu a wannan tasha, za su iya nema na kai tsaye a lambar waya wadda za ku gani yanzu a rubuce a akwatunan ku na talabijin da kuma wayoyinku na hannu, har ma a sikirin ɗinku na kwamfuta. Ku neme ni kai tsaye domin ba mu talla, domin ku ci gaba da bibiyar al'amuranmu. Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye kyawawa managarta. Kada in cika ku da surutu, a biyo mu a cikin shiri na gaba.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa A baya jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La. Ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaihat.
Me sunanka?
Salim Mas'ud.
Salim. Salim wa?
Mas'ud.
A ina kake aiki?
Ina aiki a kamfanin traveling agency na Alhaji Barau mai suna Barau Airlines.
Ke Alhaji Barau. So, in kai kamar shekara nawa kuna aiki a wurin?
Gaskiya dai alal aƙalla za mu kai shekara 7 tare da Alhaji.
Shekara 7. To, ba mu sani ba ko za mu iya samun wani bayani daga gare ka a cikin waɗanda Alhaji yake mu'amala da su? Wala Allah ko kuna da masaniyan akwai wanda suke da wani ɗan saɓani da shi?
Gaskiya ni dai a sani na Alhaji ba shi da abokin rigima, saboda Alhaji gaskiya yana iya ƙoƙarinsa wajen kyautata mu'amalarsa da mutane. Ban san dai wani abokin faɗan shi ba gaskiya.
So, za ka iya min bayanin yanayin yadda kuke gudanar da aikinku a wannan kamfanin?
Eh, yadda aikin yake kasancewa kusan dai a ofis ɗin mu biyu ne, ni da wani abokin aiki na Musa.
Ke? Musa, me second name ɗin shi?
Musa Ibrahim.
Musa.
Yawwa, yadda aikin yake idan kwastomomin Alhaji suka kawo masa, a ma'ana suka zo neman biza, mu kuma zai ba mu details ɗin, za mu shigar mu tura request, a duk cike-cike da komai mu za mu yi. Idan an yi approving komai ya zama ready muka yi printing out, za mu dawo masa da shi, shi kuma sai ya sallami kwastomomin da suka kawo masa aiki.
Okay. So in kuka yi printing, shi kuma zai ba customer ɗinsa wannan visa da kuka fitar. Okay. To a irin wannan baka tunani ko akwai wanda suka ɗan samu matsala da shi? Wataƙila wurin fitowa ko rashin fitowan bizan?
Gaskiya eh, ina jin zan dai iya tunawa ranar da abin ya faru. Da yake a ranar ya ba mu aiki da yawa kuma ya kafa mana sharaɗin ma ko za mu kai dare kar mu tashi sai mun kammala wannan aikin.
Shi Alhaji kenan.
Eh. To bai jima da fita ba sai wani kwastoman sa ya zo. Ya zo irin mutumin bai da haƙuri, yana ta ya dame mu akan ina Alhaji, muka ce ya fita, sai ya kira shi a waya, ya ta kira bai ɗauka ba. Ya sa Musa ya kira bai ɗauka ba, ni ma na kira ba a ɗauka ba. To mutumin ya ci gaba da ƙorafi, yana ta faɗar maganganu. Ƙarshe ma dai har sai da ya bacci ya farka a wajen. Wannan ta sa ya tunzura ya fusata. Sai ya ce ai wallahi tallahi shi ba za a ja masa asara ba, an haɗa shi da mutane ya shirya tafiya waye waye, maganganu dai marasa daɗi. Har yake barazana cewa zai yi shari'a da Alhaji, ba zai asara ko sisi ba. Zai je ya kai shi ƙara, mu jira sammaci. To kusan shi ne dai kaɗai zan iya cewa ya zo, kuma daga ranar ban ƙara ganin shi ba.
Okay. Allah ko ka san sunan shi mutum?
Eh, yau eh, Alhaji Sani Maƙal, yau Alhaji Sani mai akwai.
Alhaji Sani mai akwai. Okay.
Mai akwai, don sai da ya sa na yi searching ɗin sunansa ma ko bizar shi ta fito, kuma na duba ba a samu ba.
Okay. To, Ban sani ba ko kana da masaniya watakila ɓangaren shi Alhaji ko ɓangaren iyalinsa wurin 'yan uwanta ko 'yan uwan shi, babu wasu wanda suke ɗan takun saƙa haka ko wani abu ya taɓa haɗa su?
Gaskiya da yake dai ba ma shiga cikin al'amuran iyalinsa, ba dai za mu iya sanin wani abu da saɓani da iyalinsa ba, amma dai mu ta ɓangaren mu gaskiya ba mu san Alhaji yana da matsala da wani ba gaskiya.
Okay. To ba damuwa. Ka san yanayin aikin namu, dole sai kun ɗan ba mu haɗin kai, saboda kuma a matsayinku na wanda kuke tare da shi, dole ne mu mu yi ƙoƙari mu ga mun binciko domin a bi muku haƙƙi na ubangida da kuka rasa. Saboda haka nan gaba ko da buƙatar neman ka ya taso, to da Allah dai kai haƙuri, za mu sake neman ka saboda jin wasu ƙarin bayani.
A babu komai yallaɓai, ai a shirye muke insha Allah, mu ma za mu so a samu wannan al'amari.
To ba damuwa, ka iya tafiya yanzu.
To yallaɓai, na gode, na gode, Allah ya taimaka.
Eh, ba komai, mun gode. Masha Allah, to Allah ya tsare.
Amin ya Allah.
Ah, sai dai da Allah afuwan na manta baka karɓi lambar wayarka ba.
Namu eh to 0009070
070 39 62 92 66.
39 62 92 66.
To mun gode.
Insha Allah.
Masha Allah, to Allah ya kiyaye.
Sai an jima, Allah ya
Madalla. Yawa.
Wani labari. Nafisa, na fahimci fa duk yadda al'amuran nan suke. Inda abin ya faru daban, ke inda hankalin ke daban. Ba za ki taɓa fahimta ta ba. Ina so ki gane cewa ma'aikata, kamar yadda na faɗa miki, bincike zai biyo ta kaina. Sun kira ni akan lallai in amsa tambayoyi. Kuma an binciki wayarsa an tabbatar da cewa bayan lambobinmu da aka gani muna cikin mutanen da muka kira shi a ƙarshe. Ke ma an ga nambar ki. Shin me ya kai nambar wayar ki wayar Alhaji?
Ban gane ba. Ba kai ne wanda lokacin da ya mana kyauta ka tura min da numban shi ka ce gashi na kirawo shi ne mishi godiya ba? Sannan kuma yanzu zaka dinga tambaya na dalilin zuwan waya numban waya na cikin wayan shi?
Na ji, ni na baki dama. Amma a maganar da ake, a kiran Alhaji na ƙarshe ranar da ya rasu, lambobin da ya waya da su, nambar wayar ita ce mutum ta ƙarshe da ya receiving call wanda suka yi magana da shi.
Kai, ban fahimce ka ba fa, ban gane ba fa. Me kake nufi? Wai tsaya, wai ko dai ma zargi na kake yi ne? Kenan kana nufin duk zaman nan da nake da kai zargi na kake yi kenan. Wallahi azim ka bani mamaki. Wallahi ka bani mamaki. Yanzu duka irin kiyayewar da nake da kare maka mutuncin aurenka da nake, sai ka zarge ni? Tun da ka aure ni, tun da na shigo cikin gidan nan, wa ka taɓa ganin ya ce maka na fita na leƙa ƙofar gida ko kuma wani baƙon fuska wanda baka yarda da shi ba ya zo cikin gidan nan? Amma sai ka dinga jifa na da irin wa'annan maganganun. Wallahi ka ban mamaki, ban taɓa tsammanin haka daga gare ka ba wallahi. Ina matarka amma kana zargi na? Me yasa su abokanan naka babu wa'ansu daga cikin dangin su wa'anda suka zarga, ko kuma shi abokin naka bai zargi ƴan matarsa ko kuma wani ba, sai kai zaka dinga zargin matarka ta aure, matarka ta sunna? Duk wannan dibi-dibin da kake yi akan waya, kake bincike bincike, kake mai daman gaba ɗaya akai na zai kare? Ka soko min da wannan zancen nazari.
Please, Nafisa,
Ba zancen please. Me zan ji? Me zan fahimta? Zargin? Kai, in fact ma fa auren mu fa yanzu ya fara samun matsala ne da kai. Mun ma kusa fa mu raba aure ni da kai saboda zargi na kake yi.
ki fahimce ni, ba haka nake nufi ba. Akwai rikitarwa.
Ba wani zancen na fahimce ka. Ba zancen na fahimce ka, me zan fahimta? Zargin da kake min zan fahimta ko me? Duk yanda na kai da yanda nake kiyaye maka kaina, amma da zargi na zaka fara. Wallahi tallahi gidan mu zan tafi.
Yi haƙuri, yi haƙuri, don Allah ki rufe maganar nan. Nafisa.
Wallahi ni gidan mu zan tafi.
Abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ne ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce haka mana.
An yi girman kobo.
Dole ki ce haka mana.
Kin ci gari gama kin zama babban kobo.
Gaskiya ni sai an canja mun.
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba, wanne ne mara kyau?
Mai gida.
Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so. Ha.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics.
Musa,
Salim?
Musa, don Allah kaga wallahi Musa wayan nan ban san ya aka yi ba. Ina komawa gida na tadda wayar nan a gida. To kuma na san dole bincike zai biyo ta kanta. Don haka na yanke shawara in yi duku-duku kafin kowa ya farga in ajiye ta. Wallahi shine iya abin da ya faru.
Kana nufin ranka ya daɗe bai tafi da wayarsa ba jiya, ko kuwa kana tunanin kai ka tafi da wayar mai gida gidan naka?
A'a, ba ni ba ne. Na gaya ma wannan su ne amsoshin da ni kaina na kasa samun su.
Me ya kai wayarsa gidanka?
Wallahi ban san ya aka yi ta je gidana ba.
To, mu tafi, ba mu tafi, ba damuwa.
A'a, Musa ba shi ba komai ba. Don Allah kai min wata alfarma Musa.
Ina jin ka.
Ka ga dai wannan al'amarin daga ni sai kai sai Allah muka sani. Don Allah ka rufa min asiri kar wani ya ji wannan magana. Don Allah Musa.
Insha Allah, Salim, Allah yadda ba ni ci.
Alhamdulillah, na gode Musa, na gode.
To, mu tafi.
Wani labari.
Hello? Ashanti. Da akwai matsala. Baya ce take nema ta haihu. Gaba ɗaya 'yan sandan nan suna ɗauke akalar bincikensu daga kan Najib. Sun fi karkata akalar bincikensu akan wayarsa. Kuma abin da yake ɗaga min hankali, kiran wayata shine last receiving call ɗin da ya yi. Ƙwarai kuwa, don haka kin ga yanzu ni ce suspect. Wallahi la'azim hankalina a tashe yake. Saboda ina gudun tonuwar asiri. Mm. Mhm. Kai, alhamdulillahi. Kina nufin kenan binciken wayarsa shine abu na farko da dole sai sun yi shi? Sannan kuma next shine kuma su komar da akalar bincikensu akan Najib? Haka ne. Amma na ji daɗin wannan kiran wayar taki saboda kin kwantar min da hankali wallahi. Kai, wallahi kin fi ni hatsabibanci. To Allah dai ya sa duk abin da kika faɗa ya kasance gaskiya ya tafi successful yanda muka tsara. Amin ya rabbi. To na gode sosai. To ba damuwa, ni zan ji da wannan gwaskar na gidan nan. To shi kenan, sai mun yi magana.
Ta yanzu na ji daɗi, amma da ana nema in je in kwanta akan gado na in kasa bacci.
Duba waɗannan lambobin ka gani, su ne lambobin da aka kira Alhaji da su. Ka kwantar da hankalinka, ka duba a tsanake. Ban sani ba ko za ka iya gane wani abu a ciki.
Eh sir, wannan na gane wannan shine alhajin da ya zo a ofis ya same mu ya dinga cewa a kira mai Alhaji. Wannan kuma namba ta ce, ga yana Musa Ibrahim, sai wannan Salim Mas'ud, shi ma abokin aiki na ne.
Ok? Wato wannan ita ce namban Alhajin da ka ce ya kira ko?
Eh.
Ok. Wannan kuma naka ne, wannan kuma na Salim.
Eh.
To wannan lambar gashi an rubuta NF kamar yadda ya nuna cewa Alhaji ya yi receiving wannan lambar. Ko za ka iya gane lambar waye? Ka san lambar? Ko lambar waye?
A'a sir, ban sani ba. Ban san ta ba.
Ba ka san lambar ba? To, kamar yadda na gaya maka tun farko, ka kwantar da hankalinka. Ba wai muna binciken ka ba ne. Amma a matsayin ku na wanda kuke tare da Alhaji kuma aka zo aka kashe shi, ya zamo wajibi mu ɗan bincika wa la'alla za mu ɗan samu wani abu, kuma kuma za ku ji daɗi a gano wanda suka yi wannan ta'addancin. Saboda haka tambaya kusan ta ƙarshe da zan maka shine, yayin da Alhaji zai fita daga ofis, idan ya tashi ko in zai fita zuwa wani wuri, yakan bar wayar shi ne a ofis?
A'a sir. Yana tafiya da ita ne.
To a wannan karan sai Alhaji ya bar waya a ofis ɗinsa. Me ka sani dangane da haka?
Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, ban san komai akan wayar shi ba. Salim ne dai kawai ya sani.
Salim. Me kake tunanin Salim ya sani akan wayar Alhaji?
Eh to ranka ya daɗe, ni dai na zo na ga Salim yana dawowa da wayan mai gida a cikin ofis yana ajiyewa, sai na gan shi. Shi ne sai ya ce don Allah in taimaka in rufa mai asiri a gidansa wai ya ga wayan.
Abin da nake so in fahimta, a gidan Alhaji ne ya ga wayar ko kuma shi Salim ɗin ne yake nufin a cikin gidan shi ya ga wayar?
A'a, gidan Salim ɗin, gidan Salim ɗin.
Okay. To, mun gode. Idan da buƙatan sake neman ka, za mu kira ka don ka ba mu wasu ƙarin bayani. Amma kamar yadda na gaya maka, ba kai muke tuhuma ba, a'a, muna neman bayanai ne. Ina fata ka fahimta, saboda haka kwantar da hankalinka. So mun gode, za ka iya tafiya. Kwantar da hankalinka ba.
Na gode. Yauwa, na gode sir.
Alhaji, zan so ka duba waɗannan lambobin.
Eh to gaskiya yallaɓai, illa iyaka kawai wannan lambar tawa ita ce kawai a sama sai sunana.
Ragowar fa?
Gaskiya wayannan lambobin ban san su ba.
To, Alhaji, muna so mu san me alaƙarka da Alhaji Barau mai airline.
Magana ta gaskiya, tsakanina da Alhaji Barau kasuwanci ne wanda muka daɗe muna yin sa.
A mu'amalar da kuke yi da Marigayi Alhaji Barau mai airline. Kun ɗauki kaman tsawon shekaru nawa kuna?
Eh to, ko dai ban iya kawo su ba gaskiya shekarun da dama.
To a wannan tsawon shekaru da kuka yi, babu wani saɓani da ya taɓa shiga tsakaninku? Walau wurin karɓan biza ko kuma rashin fitowarsa?
Gaskiya iya zamana da shi tun daga farkon fara hulɗa da shi har kawo yanzu, ba mu taɓa samun wani saɓani ba. Illa iyaka mun yi magana da shi zai mun biza har ya bani time, kuma a ranar da ya bani time ɗin sai na ƙara kusan awa ɗaya don na ba shi dama ya ƙarasa aikin nan. Don da na zo karɓa zan yi saboda a ranar zan yi tafiya. To na zo ofis ɗin na tarar da yaransa. Na tambaya ya bar saƙo? Suka ce mun wani suna na gaya musu. Suka ce gaskiya bai bar saƙo ba. Ɗauko wayata na kirawo shi. Ana ta ringi bai ɗaga ba. Na ji ba daɗi gaskiya sakamakon yallaɓai yayi akwai abokan harkata suna ta jira na. Ni kawai suke jira za mu je mu yi harkokinmu. To amma wannan abin ya sa na ji ba daɗi gaskiya. Saboda me? Ai ya yi min alƙawari kuma ban samu yanda nake so ba. Don haka ya sa ni asara.
So, kenan da ka samu labarin mutuwar shi, hakan ya tabbatar da cewa mummunan ƙudurin da kai niyyar ɗauka ya cika kenan?
Haba yallaɓai. Haba yallaɓai. Ya za ka ce haka?
Eh to, ai dole ne zan yi wannan tambayar saboda abin zai bani mamaki idan aka ce duk wannan maƙudan kuɗin da ka kashe kuma ga wannan saɓanin da ya shiga tsakaninku a ce babu wani action da ka ɗauka a kan shi.
Ni iya abin da na sani na je na tafi gida saboda me ya riga ya sa na yi asara. Gari ya waye ina shirin na je na same shi na gaya masa cewar tunda aikin nan bai yiwu ba. Don haka ya ɗauki kuɗaɗe na ya bani. To cikin hukuncin Allah na buɗe rediyo kenan sai na ji labarin mutuwarsa.
Kenan mummunan ƙudurinka na legal action da kake so ka ɗauka da kuma buɗe kamfaninka na airline da kake so ka yi, kana so ka ce mun wannan ƙudurin bai cika ba kenan ko kuma a'a ƙudurinka ya cika?
Yallaɓai, mutumin da ya zama cewar ba shi da rai, ai maganar wani ɗaukan action na legally ai bata taso ba.
To, Alhaji, mu a wurinmu zuwanka ofis ɗin shi marigayi Alhaji Barau kamar wani basaja ne kai, ka riga ka yi setup ɗin abin da kake so ka yi setup, wannan kuma ka zo ne ka lulluɓe a kura da fatar akuya. Saboda haka za ka ɗan zauna a wurinmu na ɗan wani lokaci kafin mu yi binciken abin da muke so mu binciko. Da haka za ka yi haƙuri, za ka zauna tare da mu kamar yadda na gaya maka a nan. Sajan Tsula! Sajan Tsula!
Sa!
Zo mana.
Wato, sai kun yi bayani.
Ya abun haka yake kuma yallaɓai.
Sa. Morning.
Za ka je da Alhaji Sani, duk wani abu da ya kamata ku karɓa, za ku karɓa ku rubuta a kan kanta, sai ku ajiye shi zuwa lokacin da za mu gama binciken abin da muke bincike a kai.
Okay, sir. Okay, sir. Okay, sir. Okay, sir.
Zai zauna tare da mu a nan.
Okay, sir. Bismillah.
Amarya.
Na'am. Ya.
Wai kin san ko wannan mutumin da ya ɗan samu faraga a kasuwa ko ƙaƙa yake sai ya ce zai ƙara aure?
Ni ma haka na juwai daga sama zai yi aure. Shi ko gaziya ma baya yi.
Na ce ban isa ba ne? Wato haɗin kai ya tashi ko? An ji zan ƙara aure da kullum ana cikin bala'i da masifa.
Wai kai dan Allah dan Annabi baka san shekarunka ya ja ba? Mu biyun nan ba mun ishe ka ba?
Shekaru daban tsufa daban, gagau nake ji na kuma shaida ne kun san haka. Kun gwanan da Allah ni fita zan yi. Salamu alaikum.
Da wannan ya dogara kenan.
Shakka babu, getta tsufanku da Pure and Broken na kamfanin BF Suma, sinadarin haɓaka garkuwar jiki da tada komaɗa ku dawo ras kamar lokacin samartaka da 'yan matanci.
Kamfanin BF Suma dama ce ga kowa, masu aiki, matasa, maza da mata, wajen samun riba ga dukkanin kayayyakin da ka siya. Sannan a duk ƙarshen wata a turo maka wani kaso daga cikin ribar da kamfanin ya samu akan kayayyakin da ka siya a wajen su.
Za a iya samun waɗannan sinadaran kayayyakin itatuwa a babban ofishinmu da ke gidan zu lamba 143 gate na biyu ko a 08063149927 ko 08121484848 BF Suma.
Wani labari.
Malam Salim, a wancan karo da muka gayyace ka, ka tabbatar mana da wannan lambar na Alhaji Sani, Sani mai akwai. Wannan kuma ka tabbatar mana da cewa lambar abokin aikinka ne. Wannan kuma lambar ka ce. So amma wayannan ne baka gane ko lambar waye ba. To, don haka yanzu kafin in faɗa maka abin da zan faɗa maka, zan so ka sake kallon lambar nan da kyau, musamman wanda aka rubuta NF. Wala Allah ɗan kwanakin da muka yi kafin ka dawo nan, ko Allah ya sa ka tuna mai wannan lambar.
Gaskiya yallaɓai ba zan iya gane ba saboda ta iya yiwuwa tunda ka ga sunan ba full aka sa shi ba, wataƙila abin da yake nufi shi zai iya ganewa, amma dai ni gaskiya ban gane.
Okay. So, idan ban manta ba, a baya ka gaya mana cewa Alhaji yana kyautata muku, kuma duk wanda ya raɓe shi, Alhaji yana kyautata mishi. Hasali ma ka gaya mana irin gudunmuwan da ya yi maka lokacin bikinka. To, ina kyautata zaton kamar sunan matanka Nafisa, haka ne?
Eh ƙwarai, sunanta Nafisa.
Sunanta Nafisa. Good. Amma kuma ka kasa gane lambar wayan matarka?
Ba ganewa ban dai haddace ba ne gaskiya, ban haddace lambar ta ba.
Baka haddace lambar wayan matarka ba.
Gaskiya ban haddace ba.
Kuma har matarka ta samu dama ko ta samu lambar da ta kira Alhaji da shi, amma duk baka san lambar matarka ba.
Ba zan dai iya.
Yanzu abin da nake so in sani, wani lokaci ne ka yanke shawara cewa bari ka ɗauki wayan Alhaji ka maida shi zuwa ofis ɗin shi?
Eh?
Idan baka ji ba zan maimaita maka. Wani lokaci ne ka yanke shawara na maida wayan Alhaji zuwa ofis ɗin shi a matsayinka na yaron aikinsa?
Yallaɓai, maganar gaskiya zan faɗa maka iya abin da na sani na gaskiya a al'amarin nan. Wallahi ni dai ranar da wannan abin ya faru, na koma gida jikina babu kuzari domin rashin sanin a wane hali Alhaji yake ciki. Bayan na je na zauna sai na ɗauko wayata da zummar in sake jarraba lambar ko Allah zai sa ya ɗauka mu ji wane hali yake ciki. Abin da ya fi ɗaure min kai, ina kira sai na ji ringin wayar a cikin ɗakin. A rikice na kama lalube a ƙarƙashin kujera ma na ga wayar.
To kuma baka tambaye ta watakila ko ta karɓi aron wayan Alhaji ne ta yi amfani da shi ba?
Na tambaye ta, ita ma bata san tunda ta ce tunda na fita ba ma ta buɗe ƙofar gidanta ba, bata san ya aka yi ba. Wannan amsoshin tambayoyin su ne kullum nake wa kaina, ya aka yi wayar Alhaji ta je gidana? Don ni shi ya fi ɗaga min hankali ba ma mutuwar Alhaji ba.
Salim, ka ba mu mamaki. Saboda irin gudunmawar da kake ba mu wurin wannan binciken, Mun baka yadda, amma a yanzu duk wata yadda da ka sani mun ajiye ta. Saboda haka za mu riƙe ka a nan har ya zuwa lokacin da abin da ka gama ɓoyewa a cikin cikinka ya fito fili.
Ranka ya daɗe, wallahi ban san komai ba.
Walau ka sani, walau baka sani ba, gaskiyar ka ce za ta yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sajan!